To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda su ma suka tashi haka 'yan tuwo-tuwo. To anan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Har dab da Sa'id zai aure ta, bata daina fita tasha siyar da abinci ba. Amma yanzu saboda ɗanta ya yi arziki, duk ta bi ta ishi mutane da jaraba. Ummi ta ce, "Ki yi haƙuri Gwaggo, ki bar maganan nan. Kuma don Allah, kar ki sanarwa da abbansu ta zo miki da wannan batun. Kin san shi da saurin hawa. Yanzu sai ya je su yi ta rigima." Gwaggo ta ce, "Ni ban san irin ki ba Zara'u. Matan nan ba ta ƙaunar ki, amma ko ke da yaushe ba kya son ki ga ta ɓaci a idon mijinku." Ummi ta ce, "Ita ma Allah ya ganar da ita. Ta gane abin da take yi ba daidai ba ne." Ya mama ta ce, "Hmm kawai." Kultun bata samu zuwa ba, ta taho a hanya ta samu accident. Sai asibiti ta wuce. Hankali a tashe Momi ta tafi asibitin da suke. Bayan ta kira ta sanar mata, ta je ta tarar ba ta yi wani rauni sosai ba. A ranar aka yi mata treatment aka sallame ta. Da daddare bayan Abba ya gama buɗe baki, ya saka Ummi ta kawo masa Aisha fat ɗinsa. Bayan ta gaishe shi ya amsa cikin kulawa. Sannan ya gyara zama ya ce, "Mama na, a ina kika tsaya da karatu ne?" A hankali ta ce, "JS3." Gyaɗa kai yayi ya ce, "A haka ba kya ganin kike zuwa makarantar ko?" Ita ba shi amsa cikin ladabi. "Masha Allahu, idan Allah ya kai mu bayan bakon mahaifiyarki, za mu je asibiti a duba idon naki. Idan Ubangiji ya ba mu sa'a kin warke, sai ki ci gaba da karatunki." Duk santa da karatu da santa warke daga makanta, sai ta ji ba ta yi wani farin ciki ba da kalaman Abba, saboda ɗaci da zafin da zuciyarta take ciki na rashin inna, wanda kullum kewarta da zafin mutuwar ta yake karuwa a cikin ranta. Tana ƙoƙarin mayar da ƙwallon da ta cika mata ido ta ce, "Na gode sosai Abba. Allah ya ƙara girma ya ji ƙan mahaifa." Cikin jin daɗin addu'ar ta ce, "Amin ya Allah. Allah ya miki albarka ya inganta rayuwarki. Zan saka a samo malamar addini ta dinga yi miki ƙarin Ƙur'ani da littafai. Saboda ummin taku ba ta zama, tana fita aiki. Da sai ta dinga miki." Godiya ta ƙara yi masa cikin raunin murya, don sosai alkhairin Abba ya karyan mata da zuciya. Ta so a ce inna tana raye su ga wannan ranar tare. Ranar da wani zai nuna musu ƙauna. Duk ya kasance mai arziki da wadata. Abba ya ce, "Babu komai. Ke ma ‘yata ce kamar su Khalifa. Ki saki jikinki ki yi rayuwa kamar kowa a gidan nan, kin ji?" Gyaɗa masa kai ta yi, tare da yin ƙasa da kanta, ganin har yanzu bata saki jiki da zaman gidan ba. Abba ya shiga yi mata nasiha. Ya san mutuwar inna har yanzu tana dukanta. Shi yasa yake son ta shiga school, ko hakan zai rage mata damuwa. Bayan kwana 3 aka yi sadakar bakwai ɗin inna. Kamar yadda aka yi ta uku, har lokacin Aisha bata daina kukan mutuwar inna ba. Kulawa da ƙaunar da Ummi da Abba ke nuna mata ke rage mata damuwa, gami da ƙara saka mata nutsuwa akan zamanta a gidan. Lokuta da dama za ta kwanta da sunan bacci, amma ba baccin za ta yi ba. Tunanin inna da yadda suka gudanar da rayuwarsu take cikin hawaye. Hakan ya sa kullum take fama da matsanancin ciwon kai, duk da ta samu hutu da cima mai kyau, amma kullum ƙara rama take. Kwanaki 7 nan da suka wuce, jin da take tamkar mai rayuwa cikin mafarki. Ko kaka ta yi bacci ta farka, sai ta ji tamkar za ta ji muryar inna tana mata magana. Ko za ta tashi ci gaba da rayuwa a gidansu. Sai dai ta tabbatar hakan ba zai taɓa faruwa ba. Inna ta riga ta tafi, ba za ta dawo ba. Ta san mutuwa gaskiya ce, duk wani mai rai jiran ta yake. Da yamma tana zaune ita kadai a falo tana tunanin da ta saba. Ummi na toilet tana wanka. Ya mama ta koma Abuja gidan mijinta. Gogo ma ta koma Gombe. Kwana 2 da suka wuce. Kasa daurewa ta yi duk da ba ta son Ummi ta ganta tana kuka. Ta fashe da kuka mai sama zuciya. Cikin kukan take faɗin, "Allah ya ji kanki innata. Ya gafarta miki. Rashin ki a cikin rayuwata daidai yake da na rasa farin ciki na har abada. Ban taɓa tunanin ko da wasa akwai ranar da zan yi rayuwa babu ke ba." Ta ja majina tare da yin shishshiƙa ta ce, "Allah ya kai haske kabarinki." A haka Ummi ta zo ta tarar da ita tana gunjin kuka. Hankali a tashe Ummi ta ƙarasa kusa da ita ta zauna tana tambayar ta dalilin kukanta. A tunaninta wani ne ya shigo yi mata wani abu. Me ya faru? Ko Ko wani ya shigo ya miki wani abu. Shi yasa bana son kina zama ke kaɗai a guri. Girgiza kai ta yi cikin ƙoƙarin tsayar da kuka. Ajiyar zuciya Ummi ta sauke ta ce, to me ya faru? Babu komai, ta bata amsa tana goge hawayen fuskarta. Ko garin ku ke son zuwa? Nan ma girgiza mata kai ta yi. Dafa kafaɗar ta Ummi ta yi ta ce, to ki yi haƙuri ki bar kukan nan haka. Kar ki jawo wa kanki wani ciwon. Na san rashin mahaifiyarki ne yake damun ki. Amma ba kuka ya kamata ki zauna kina yi ba idan kika tuno ta. Addu'a za ki yi mata, Allah ya ji kanta. Numfashi ta sauke ta da gyaɗa mata kai. Cikin tausayawa Ummi ta ce, mutuwar uwa akwai ciwo da dukan rai. Amma sai haƙuri, babu yadda za mu yi. Idan zafin abin ya taso miki, ki dinga kiran sunan Allah ko kina karatun Alƙur'ani. Za ki ji sauƙin abin insha Allahu. Cikin raunin murya ta ce, zan na yi insha Allah, na gode. Ummi ta ce, mu je ɗaki ki kwanta ki huta kafin a kira sallah. Na san kanki ba zai kasa yi miki ciwo ba. Washe gari kafin 7 na safe sun gama shirin tafiya asibiti. Abba ya shiga fat ɗin Momi don yi mata sallama. Ya tarar da ita a kwance tana bacci. Tashin ta yi ta buɗe ido da ƙyar. Zan fita, Abba ya faɗa a taƙaice. Don har yanzu bai gama hucewa daga abin da take yi ba. Miƙa ta yi gami da hamma ta tashi zaune. Cikin muryar bacci ta ce, ina kuma za ka je da sassafen nan? Na ganka cikin shiri. Za mu kai Nana asibiti ne. Cikin rashin fahimta ta ce, wace ce kuma Nana da za ta fitar da kai da sassafen nan? Ko bebi ce babu lafiya, ai sai haka. Abba ya ce, yarinyar da na kaɗe su nake nufi. Kin san tana da matsalar ido. Tabe baki ta yi ta ce, ina zan sani tunda ba a wurina take ba. Sai kun dawo to. Yanzu ai kin sani, ya faɗa tare da juyawa zai fice. Tsaki ta ja a ranta tana mitar akan wannan shirman zai kaɗe mata da daɗin baccin da take yi, ya ƙara mata ɓacin rai. Asibitin Maka suka je, aka yi wa Aisha gwaje-gwaje a idon bayan an buɗe mata fayil. One week aka ba su su dawo don karɓar sakamakon gwajin. Daga nan gidan Anti Rukayya suka zarce da ke Gadon Ƙaya. Ummi ta batta a can, ta ce idan ta dawo daga school za ta biyo ta ɗauke ta. Sai yamma Ummi ta baro school a gaji. Hakan ya sa ta wuce gida tun da ya fi kusa. A Polytechnic matan fada take lecturer, Department of Pharmacy. Su kuma suna zaune a unguwar Railway ne. Tana ƙoƙarin shiga wanka Khalifa ya shigo ɗakin. Zama ya a gefen gado ya ce, sai yanzu kika dawo? Na ji da muka yi waya kamar kina hanya. Ummi ta ce, eh, yanzu na shigo. Dama kiran da na yi maka, Nana za ka je ka ɗauko a gidan Rukayya. Na gaji sosai, ba zan iya driving har Gadon Ƙaya ba. Kuma zan yi girki anjima. Khalifa ya ce, okay, amma gaskiya Ummi ya kamata ki ƙara samo mai aiki. Aikin gidan nan ya miki yawa ke kaɗai. Gashi ke ba zama kike ba. Ummi ta ce, zan saka a nemo min ko dan Nana ta samu mai kula da ita idan bana nan. Bana son yara ne wanda sai an shaƙu su yi aure. Har yanzu ban daina kewar Lami ba. Shi yasa ko zan kuma mai aiki na fi son dattijuwa. Khalifa ya ce, gaskiya kam. Bari na je na ɗauko ta kan magariba ta yi. Kin ji su yayi jibi za su dawo ko? Ummi ta ce, ya faɗa mini ɗazu da muka fita abban ku yake ƙara sanar mini. Allah ya kai mu ya kawo su lafiya. Miƙewa Khalifa ya ce, amin, na tafi. Ummi ta ce, Allah ya kiyaye ya tsare, sai kun dawo. Ya amsa da amin tare da ficewa. Aisha tana falo a zaune ita kaɗai Khalifa ya shigo. Juyar da kanta ta yi inda ta ji motsi. Yadda ta ware daradaran idanuwanta ba za ka taɓa cewa makauniya ba ce. Ƙura mata ido ya cikin faɗuwar gaba da bai san dalilinta ba. A hankali ya taka ya ƙarasa cikin falon tare da yin sallama. Amsa masa ta yi cikin murmushin jin daɗin zuwan shi. Indodo, ya faɗa cikin tsokana. Murmushi ta ƙara yi tare da faɗin, ina yini. Yana zama a kusa da ita ya ce, lafiya ƙalau, ya na ganki ke kaɗai? Ina anti da su Isa? Suna ciki, ta ba shi amsa cikin sanyin murya. Zai kuma magana anti Rukayya ta fito daga kicin. Da mamaki ta ce, a babana, yaushe ka zo? Yanzun nan, ina yini, lafiya ƙalau, ya aiki? Alhamdulillah. Ka zo tafiya da ita ne? Ya ce, eh. Ummi ce ta ce na zo na ɗauke ta. Anti Rukayya ta ce, ai na ɗauka za ta bar ta ta kwanan mana biyu a nan. Ko da yake gobe Friday ba jima za ta yi ba a school. Khalifa ya ce, ai Ummi ba za ta iya barin wannan tsohuwar ta kwana a wani gurin ba. Ji take da ita kamar ɗanyen ƙwai. Anti Rukayya ta ce, ta ma fi ƙwai ko mama na? Murmushi kawai Aisha ta yi bata ce komai ba. Daidai lokacin Ihsan ta fito daga ɗaki. Da fara'a sosai ta dubi Khalifa ta ce, Mun yi fushi ya Khalifa gaskiya. Me kuma na yi? Ya tambaya cikin cewa. Ta ce, yaushe rabanka da gidan nan? Sai yau da 'yar gidanku ta zo muka ganka. Ya ce, a yi haƙuri, tuba nake. Dariya ta yi ta da gaishe shi. Ko 10 minutes ba su ƙara ba Khalifa ya ce za su tafi kar dare ya yi. Kayan cosmetics da turaruka Anti Rukayya ta ba Aisha. Ta yi mata godiya, sannan Isan ta kama hannunta suka fita. Ta raka su bakin mota. Sai da Khalifa ya tsaya a hanya yi wa Aisha shopping kafin su je gida. Hankalin Momi ya yi kan shirye-shiryen tarbar ɗanta da matarsa, wadda ta kasance ya ga Kaltum ƙanwarta. Shi yasa ta ajiye batun Aisha a gefe ba don ta haƙura ba. Yadda ake toye-toye da abubuwa, sai ka yi zaton shugaban ƙasa ne zai dawo, kasancewar shi ma'abocin tsafta da santa, yasa tun saura kwana 2 su sauka masu aiki suke bautar gyaran fat ɗinsa da ke gidan. Tamkar za su sauya masa halitta saboda ƙalƙala. Yau tun safe Isan ta zo, da yake weekend ne babu school. Aisha ta ji daɗin zuwanta sosai, saboda ita ma kamar su Ummi take, babu ruwanta. Ga faran-faran da son jama'a. Bayan sallar la'asar Ummi tana bedroom tana azkar. Khalifa kuma ya tafi airport ɗauko su Safwan. Hannun Aisha Isan ta kama ta ce, zo mu fita compound mu shakata. Aisha ta ce, wace irin shaƙatawa kuma? Ke dai ki zo mu je. Isan ta faɗa tare da janta suka fice. Suna zaune akan kujerun roba wayar Isan ta yi ringing. Duba ta ta miƙe ta ce, bari na ɗan leƙa waje na dawo. Wani guy ne ya zo mu gaisa, yanzu zan dawo. Yana mace kai kawai Aisha ta yi, ɗaga kiran ta yi tare da barin wajen. Bude ma keken gate ɗin gidan tare da shigowar wata rantsetsiyar mota ya saka Momi da ke tsaye a gaban windo sakin murmushin farin cikin dawowar ɗanta namiji tilo a duniya, wanda take gani da jin duk duniya tamkar babu ɗan da ya kai shi. Sakin labule ta yi, ta koma ta zauna tana jiran shigowar shi. Bayan Khalifa ya yi fakin, Safwan ya sauke ajiyar zuciya tare da limshe idonsa ya buɗe. A hankali ya buɗe motar ya fito yana kallon harabar gidansu da ya shafe watanni ba a cikinsa ba. After some seconds ya buɗe bayan motar tare da ja baya. Wata farar matashiyar mace siririya ce ta fito tana yamutsa fuska tare da kare fuskarta da hannunta. Yanayin shigar jikinta ba za ka ce matar aure ba ce idan ba faɗa maka aka yi ba. Kanta ta ɗora akan kafaɗarsa cikin cewa ta ce, "I'm so tired mine." Gefen fuskar ta ya shafa cikin kula ya ce, "Sorry," a taƙaice. Bata ce komai ba, ta bar jikinsa jin wayarta da ke hannunta na ringing. Picking ta yi ta da nuna masa hanya alamun yayi gaba za ta taho. Bai ce komai ba, ya juya ya fara tafiya cikin nutsuwa. A ransa yana mamakin daga saukarsa ta saka SIM ɗinta na Najeriya. An fara kiranta. Khalifa da ke kallon sa ya taɓe baki tare da buɗe murfin motar ya fito shi ma. Aisha ta fara gajiya da jiran Isan. Ga iska sai kaɗawa take, sanyin la'asar yana ratsa ta. Ganin iskan na takura ta yasa ta miƙe ta fara tafiya a hankali cikin lalaban hanya. Ba zato ta ji ta yi karo da wani abu. Taga-taga ta yi za ta faɗi, ya yi saurin riƙo ta yana yatsa na fuska. Ko kaɗan bai lura da mutum yana tahowa ba saboda ba ta gabansa. Ita kuwa ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi jin bata kai ƙasa ba. Siririn tsaki ya ja ya zare ta daga jikinsa, tare da yin gaba ba tare da kuma kallon inda take ba. Tsayawa ta yi cak ta kasa ci gaba da tafiya saboda tsoron kar ta kuma karo da wani abun. Mamakin wanda suka yi karo da shi ne ya cika mata zuciya. Sun yi karo da mutum amma ya ƙi magana sai ka ce kurma. Ta san ba ya Khalifa ba ne ko Abba, dan in su ne ba za su taɓa wucewa su bar ta ba. Kuma kamshin da ta ji a jikin mutumin ba irin nasu ba ne. Ba taɓa jin irin kamshin ba tun da ta zo gidan sai yau. Limshe ido ta yi saboda yadda daɗin kamshin yake ratsa ta. Duk da ya bar gurin, amma ƙanshinsa bai daina ratsa ƙofofin hancinta ba. Jin ƙarar taku ya sa ta sakin ajiyar zuciya. A tunaninta Isan ce ta dawo. Tana shirin yin magana ta ji an wanke ta da wani gigitaccen mari. Bata gama fita daga ɗimuwar marin da ta ji an damƙi wuyanta tare da lailayo mata narkekiya a shariya gami da faɗin, "Dabbar ina ce ke da zaki bari ki yi karo da mijina har ki gogi jikinsa? Wallahi sai na kashe ki tunda kika haɗa jiki da mijina." Ta ƙara shi magana cikin ƙaraji. Khalifa da ya tsaya yana magana da ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan ya yi saurin ƙarasowa inda suke yana faɗin, "Salma, mene haka? Baki da hankali ne zaki mata irin wannan shakar?" Ya ƙara shi magana cikin fusata tare da ƙoƙarin ɓamɓare hannunta daga wuyan Aisha. Amma ta ki sakinta, sai ma ƙara cakumarta take cikin bala'i. Marin da Khalifa ya sauke mata ne yasa ta sakin Aisha ba shiri.
Ta dafe kuncinta da ke jin tamkar baya jikinta saboda tsabar raɗaɗi da zafin marin da ya ratsa ta. "Ni ka mara, Khalifa?" Ta tambaya cikin tsantsar mamaki da ɓacin rai. Idanunta cike da ƙwallar takaici. Khalifa bai kula ta bai riƙo Aisha da ke numfarfashi gami da hawaye. "Are you okay?" Ya tambaya a ruɗe. Ta cikin damuwar halin da take ciki. Ganin yadda take kuka ya ƙara ɗaga masa hankali. Daidai lokacin Ummi da ta fito falo bata ga su ba. Ta duba ko ina bata gansu ba, ta fito compound ɗin. Hango su tsaye Khalifa na riƙe da Aisha yasa ta ɗaga murya ta ce, "Khalifa, lafiya? Me yake faruwa?" Numfashi ya sauke mai zafi yana jifan Salma da wani mugun kallo. Wadda ta yi suman tsaye a kufule ce. Shaƙe ta ta yi tana ƙoƙarin kashe ta. "Subhanallah, shaƙa kuma kamar ya akan me?" Ummi ta tambaya a ɗimauce tare da ƙarasowa ta janye Aisha tana faɗin, "Me ya faru ne wai? Ina Isan ɗin?" Aisha za ta yi magana amma ta kasa saboda kukan da take. Har yanzu jikinta bai daina rawar firgici ba, don ba ƙaramar shaƙa ta sha ba. Khalifa da yake jin tamkar ya rufe Salma da duka ya juya ya bar wajen. Saboda idan ya ci gaba da tsayawa yana kallon ta zai iya yi mata abin da ya fi mari. "Wallahi sai ka yi nadaman mari na da kai. Zan nuna maka kai ƙaramin ɗan iska ne." Salma ta faɗa a zuci tare da wucewa ta nufi ciki a matuƙar fusaci. Da kallo kawai Ummi ta bi ta, ta kama hannun Aisha suka shiga ciki. Direct part ɗinsu ta wuce a maimakon na Momi da ta yi niyya. Upstairs ta yi ta buɗe bedroom ɗinsu ta shiga. Zuciyarta har wani huci take saboda zafin da take ji a cikinta. An daɗe ba a yi mata abin da ya yi ƙololuwar ɓata mata ran da Khalifa ya yi ba. Ni zai mara yana ƙanin mijina akan wata shegiya? Wace ce ita da har wani mahaluki zai kai hannunsa jikina saboda ita? Ta yi magana cikin ɗaga murya tare da cillar da wayar ta kan gado. Ta fara kai kawo a cikin ɗakin. Bude ƙofar ɗakin tare da wanzuwar ƙamshinsa a cikinsa ya sa ta juya. Cikin sauri ta fuskance shi. Ƙura mata ido ya yi cikin faɗuwar gaba saboda ganin yanayinta. A duniya idan akwai abin da yake gudu da tsoron faruwar shi, to ɓacin ran matarsa abin ƙaunar shi ne. Cikin damuwar da ta kasa ɓoyuwa a ransa ta bayyana a fuskar sa ya ce, "Lovely, what happened to you? Wa ya taɓa mini ki?" Ya ƙara shi magana tare da ƙoƙarin riƙe ta. "Don't touch me," ta faɗa cikin tsawa. Tsayawa ya cik tare da rintse idonsa, don ba ƙaramar ratsa shi tsawar ta yi ba. Cikin kakkausan murya ta ce, "Ƙaninka ya mare ni, saboda na maru wata aba da bata kai in saka ta a jerin mutane ba. Ka je ka rama mini yanzu yanzu, ba sai lokaci ya ƙure ba. Dan da zafi zafi ake dukan ƙarfe." Cikin ɓacin rai ya ce, "What? Khalifa ne ya mare ki ko kuwa? Kana da wani ƙanin ne bayan shi?" Ta tambaye shi cikin taron numfashi. Bai ce komai bai juya ya fice da sauri cikin ɓacin rai. Ajiyar zuciya ta sauke ta zauna a bakin gado. Sai yanzu ta ji ta fara hucewa saboda sanin babu abin da zai hana Safwan rama marin da Khalifa ya mata. Ko da kuwa a gaban Ummi da Abba ne. Ko da yana sauke hannunsa daga fuskar Khalifa za su bashi nasa marin. Shi dai tunda ta ce ya je ya rama mata sai yayi. Ummi tana zaune akan kujera, Aisha na jikinta tana rarrashinta. Bayan ta faɗa mata abin da ya faru da ƙyar cikin kuka. Ya shigo cikin falon tamkar an cillo shi yana kiran sunan Khalifa. Ɗago kai ta ta kalle shi, ganin yadda yake huci ta haɗe rai ta ce, "Khalifa baya nan. Sai ni uwarsa idan za ka rama marin a kaina. Tun da kai ma uwarka ya mara." Kallon ta ya kamar zai magana sai kuma ya fasa ya juya ya fice daga falon. Tsaki Ummi ta yi cikin takaici. A ranta tana masa addu'ar Ubangiji ya kawo ranar da zai bar wannan rayuwar ta raƙumi da akala da Salma ke jin shi. Aisha kuwa cak ta tsayar da kukanta tare da ƙara ƙanƙame Ummi. Bata san waye ya shigo ba. Bata taɓa jin muryarsa ba tun da ta zo gidan. Amma yadda ya shigo yana kiran sunan Khalifa cikin ƙaraji da masifa, ya sa tsoron shi ya daren mata a zuciya lokaci ɗaya. Momi da ta ga gilmawar ta window ta miƙe cikin sauri ta nufi ɗin nasu. Upstairs ta don ta san suna can. Ganin ba sa falo ta nufi bedroom ɗin Salma ta shiga. "Lafiya na ga my son ya wuce a firgice? Ke ma kamar wadda ranta ke ɓaci." Momi ta faɗa cikin mamaki ganin yanayin Salma. A shagwaɓe ta ba ta labarin duk abin da ya faru. A shari'a Momi ta lailayo ta narka ta ce, "Khalifan ne ya mare ki? Yana cikin hankalinsa kuwa ko ya fara shaye-shaye ne?" Taɓe baki ta yi cikin ƙara jin zafin abin a cikin ranta ta ce, "Wa ya san masa, amma wallahi bai mari banza ba.
Bayan Main ya rama mini, sai na kuma ɗaukan mummunan mataki a kan shi. Sai ya gane kurinsa, zai san da ni yake zancen. Momi ta ce, gaskiya wannan yarinyar annoba ce. To masu saurari, za mu dakata.